Ku yi subscribe sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun nishaɗantuwa, faɗakarwa da ilmantarwa.
Bismillahi Rahmanir Rahim. Damuwata kashi na 24. Wannan wa'azi ne ga masu shiga haƙƙin Allah su ce wai aljani ne zai samo musu mafita. Wallahi ƙarya ne, sai dai su manna mutum hauka, kamar yadda suka manna a Zainab, domin su ma da na Allah a cikinsu, wanda suka san addinin gaskiya kuma suke riko da shi tare da kiyaye dokokin shi. Zainab kan zuciyarta faraƙal, burinta zai cika ba tare da tashin hankali ba. Dama na ce miki hajiya ta zan samu wa kaina mafita, ko da zan tafi tsirara ne. Ta faɗa cikin fariya tana jin kamar ta yi tsuntsu ta ganta a ɗakin mijinta, ta ɗora halinta daga inda ta tsaya, dan ba ta rusuna ba, domin ta ci alwashin gasawa Habibu aya a hannu da zarar ta koma masa, musamman da ta ji batun zai mata kishiya. Baba ya yi kwafa ya cije yatsa ba adadi. A ƙarshe dai ya janyo mazubin ƙasa mai laushi ya dukufa bincike, wanda ya ɗauki lokaci yana yi domin sai da ya raba dare, kafin ya dakata ya tsira gefe ɗaya ido. Zuwa can ya ja dogon tsaki cikin fitar da kalaman da ke cikin ransa. Yanzu ni Malam Hadi har na yi lalacewar da zan kasa gano hanyar hukunta 'ya'yan cikina? A maimakon na ga abin da nake nema, sai binciken da ban bashi muhimmanci ba ne zai bayyana? Wato gaskiyar zance Asabe da Hinda su ne silar mutuwar 'ya'yana bisa ɗaukar fansa akan bin bokayensu? Ya dafe goshinsa cike da damuwa, sai kuma ya miƙe goya hannayensa a baya yana ta kai komo. Mudassir ta ƙadarin yaro ne, har ya soma bani tsoro. Idan na taɓa shi ko iyalin shi zai iya jefa ni cikin matsala, domin tsab zai iya tijara ni a gaban al'umma. Shi ko wancan sauna Awwalu, addu'o'in kariya da yake yi a kansa da iyalinsa kaɗai sun isa su zamo min katanga da cutar da shi ko iyalinsa. Yanzu ba ma su ne a gabana ba. Waɗannan matan jaraban zan ja kunne, domin idan na ba su kara zube, za su janyo min mutuwata ne har cikin gida ba abin da ya dame su. Allah sarki Hurera, ita ba ruwanta da janye-janye. Gashi dai suna ta mata hasada amma kullum ƙara ci gaba take. Abu ɗaya zuwa biyu ne ke janyo min matsala da ita. Shi ne soyayyarta da ta danƙa uwa na baki ɗaya da yi min katanga da dukiyarta. Amma inda za ta janye waɗannan su dawo kaina, tabbas ba mai jin kanmu da ita. Wani tsakin ya kuma ja yana kai wa goshin shi duka. Gobe addu'ar bakwai. Mutane na watsewa zan zauna da marasa tunanin canji gidan uban wa suka je suka kwana ba tare da izini na ba. Sannan da dalilinsu na hulɗa da dodo uban 'yan daudu, wato cin da mai yatsu 12. Da wannan shawara baba ya samu matsaya har ya samu bacci ya ɗauke shi, wanda bai fi awa 1:30 ba aka kira sallar farko. Ya tashi ya wanka ya fice zuwa masallaci ba da jam'i. Kafin ya tada sallah, ya sanar da Awwalu ya jira shi yana son magana da shi. Jan haka sai ya sanar da Mudassiru, saboda yanzu shine bakinsa a gaban baba, domin ya lura baban na shakkar taɓa shi. Bayan kowa ya watse, baba ya dube su, suka rusuna cikin masa gaisuwa, ya amsa kada ran kada han. Suka lankwasa kafafuwa cikin dakon kalaman baba. Gyaran muryaye sannan ya soma magana cikin nutsuwa da tarin ilimi. Awwalu da Mudassiru, yanzu abin da kuke kan aikatawa shine hanya mai bullewa a gare ku? A ce kamar ni mahaifinku za ku zauna kuna gulmata, ba kwa tsoron fushin Allah ya sauka a kanku? Domin ku fi kowa sanin yarda Allah tana daga yardar mahaifa ne, haka fushinsa yana daga fushinsu ne. Shin kuna inkarin in ne muku baki ba zai kama ku ba ne? To ku sani, ni ɗin da kuka raina, a hakan nake ubanku abin adonku. Dan ran da kuka rasa ni za ku yi kuka da ba zai amfana muku komai ba sai tarin damuwa. Don haka ku yi saurin tuba ga Allah, sannan ku gyara mu'amalar ku da ni, ko don samun kyakkyawan ƙarshe. Wannan shine dalilin tsaida ku, za ku iya tafiya. Allah ya shirye ku. Amin baba, suka amsa jiki a sanyaye. Ka yi haƙuri baba, insha Allah ba za mu sake zancen ka ba in dai ba alkhairi za mu ambata ba. Allah ya sa hakan Awwalu. Amin. Mudassir dai bayan amin da suka ambata a jam'i bai da niyyar sake magana. Har sun kusan fita masallacin baba ya kira Mudassiru. Ya dawo shi kaɗai, Awwalu ya fice yana mai jin rashin daɗin abin da baban ke zargin su da shi. Sosai yake ganin bai kyautawa kansa ba. Ba abin da yake haskowa sai wata rana ya kama 'ya'yansa suna yin gulmasa, kamar yadda baba ya jiyo suna yin tashi. Tabbas da ko ban kashe ba sai na sumar. Ya ambata cikin ransa, yana mai kuma duba akan zunubin da ya biyo Mudassiru suka aikata. Mudassiru kuna isowa gaban baba sun koyar da kansa ƙasa, fuskan na a haɗe. Mudassiru yanzu baka sadu da ba? Ni mahaifinka kake fushi da ni dan na faɗa maka gaskiya? Me kuma na sake yi baba? Ba komai.
Dama na kira ka ne in sanar maka da maganar iyalinka da ka sako ni a ciki. Dan Allah kada ka bari ta san ni ne dattijon da ya so aurenta. To, za ka iya tafiya. Miƙewa ya fice har lokacin cikin fushi. Wannan yaron sakalin kakar uwarsa ta Rasulu ya ɗauko, fuska kamar birin wasa. Dole na fita shirginka ko na kwashi kunyata a hannu. O ni Abdulhadi na gama ganin ta kaina. Damuwa ta mulkar kowa, amma da alama kaina kaɗai zan mulka. Juya kai gefe ya yi wani sabon ɓacin rai na ziyartar shi. A masallacin ya kai har hantsi, sannan ya fito zuwa gidan mama, ya sama kanshi abin karyawa, ya yi nak, ya kwanta cike da kewar masu gidan, musamman girkin Dija. Bari su dawo, magana aurenta ta tashi, domin ba zan bari ta kai mu wata shekara a gida ba. Renon nata ya isa haka, ta ƙara gaba, ko na samu dacewar da nake burin samu. Da yammaci gidan baba ya koma tsit, mutane na kusa da na nesa duk sun gama watsewa, hatta da 'ya'ya mata masu aure duk sun koma gidajensu. Baba ya kira matansa suka zauna a cikin ladabi, ya kalle su na mintoci 2, sannan ya ja dogon tsaki, duk suka zuba masa ido, ya maka masa harara, sannan ya lalubo ya kira Awalu da ƙaninsa Usman. Mintoci 5 tsakani suka shigo turakarsa, domin suna ƙofar gida kiran ya riske su. Awalu da Usman, ku sanar da waɗannan matan sanadin mutuwar ‘ya'yana kafin in ɗora dalilin zaman. Usman ne ya feɗe biri har wutsiya, hata da sanadin da ya sa baba ya kulle su. Yana rufe baki suka fashe da kuka domin mutuwa ta dawo masa sabo. Sai da suka yi mai isassu babu wanda ya dakatar da su, sannan baba ya daka musu tsawa suka yi tsit. Kamar zai rufe su da duka ya soma magana. Ba kukanku mai kama da na jakai nake muradin ji ba, abin da ya haɗa ku da malancin da mai dodo uban ‘yan daudu nake son ji. A tare suka miƙe tsaye jikinsu na rawa. Ku koma ku zauna ku yi min bayanin abin da kuka je nema gunsa, har ya biyo ɗaukar fansa akan ‘ya'yana. Malam, kana nufin dodo ne ya halaka mana sanyin idanunmu? Ya wuce hasashe Asabe. Mugun aikin da kuka sa a yi ya dawo kanku, wato dara ta ci gida. Don haka sai ku sanar min abin da kuka yi alkawarin bashi ya ɗau fansa akan jinina. Ni dai ba ruwana, Hinda ce ta bashi jinin Alhaji Muhsin, amma ya tabbatar idan bai samu ba zai waiwayo mu. To ina ganin waiwayar kenan ya mana. Amma in haka ne Hinde kin zama shedaniya, kin cuce ni. Ke kuma uwar shedan ba? Hinde ta faɗa a fusace. Awalu, Usman, ku tafi, dama shaidar ku kawai nake buƙatar na samu. Suna fita baba ya kalle su gira a tsare, suka sunkuyar da kai. Na ji dalilin mutuwar yarana. Shin in tambaye ku, me Alhaji Muhsin ya tsare muku da kuka zaɓi ku saka masa da butulci irin wannan? Shiru, babu wanda yake da niyyar magana. Wato ya ba ku jari ku rufa kanku asiri, kun yi amfani da shi domin tona iyalansa asiri. To ku sani, kamar ya isa kunnensa ne, in ya so ya maka ku a kotu a yanke muku hukuncin zama a gidan yari, ni ina gefe. Malam, ka yi haƙuri don Allah, mun gane kuranmu. Asabe, yanzu baki ji kunya ba? A ce kun ƙare a yi wa Hurera hasada? Kai, tar da halinku kam. Malam, a daina tuno abin da ya wuce, saboda kowa na da guntun kashi a duwawunsa. Ke Hinde, ki fita daga idona in rufe. Kina yi da jiki kamar katafila ɗiban yashi. Ni wallahi ban ga abin burgewa da na hango a sura ki ba ma da har na auro ki. Ja'ira da baki kamar an yaga faranti. Duk kin ɓata min yara da manyan kawuna kamar 'yan ruwa. Za ta yi magana Asabe ta kulle mata baki tare da cewa mun tuba dai malam, a yafe mana. Don Allah a manta da zancen ba don halinmu ba. Shi kenan Asabe, ya wuce. Amma ina son sanin dalilin fitar ku ba da izini na ba, har kuka kwana a waje. Birnin Ƙwari muka je dubo jikin inna. Muna roƙon afuwa domin mun yi kuskure. Gaba za mu gyara, wannan dai ya faru sai ka yi haƙuri malam. Kin ganki da iya lailayo zance? Kamar ji kamar roƙa. Ka yi haƙuri dai malam, komi ya wuce. To na haƙura, mai siffar ɗanyen alale. Kina nan wata shirim da ke, ba fus sai iya zantukan yaudara. Dalla ne ku tashi ku bani wuri. Kuma daga yau na saka muku doka, ba wacce za ta sake fita sai da sani na. Haka sakin da na yi alkawarin zan muku kuna cikinsa, domin na so datse alaƙar ne na har abada. Sai mutuwan nan ta zama wa'azi, don haka na ba ku saki ɗaya ɗaya, na yi kafaran alwashin da na ci, don haka yanzu na maida ku ɗakin ku. Da sharaɗin kuka sake zuwa gidan boka, ban yafe ba duniya da lahira. Domin wata rana ni za ku ba da na mace ba ku da asara. Haka za ku ciyar da kanku na wata 2, shine horo na ƙarshe da na alƙawarin zan yi muku. Shiru suka yi, baba ya ta zuba musu sababi, amma ba wacce ta tanka.
Hinda ce ke son mai da martani, Asabe na muntsininta kan dole ta tsuke baki. Amma ranta kamar wuta, domin iya haushi baba ya bata. Ku ɓace min da gani, so kayan banza da wofi, wanda suka saki jikinsu suka tsufa saboda mugun nufi. To hasada dai ga mai rabo taki ce, ‘yan wahala kawai. Hurera dai ta sha gabanku, domin ko a nasaba ɗiyar attajiri ce, ba ku ‘ya'yan Malam Shehu ba, masu neman na cin yau da gobe. Za mu iya tafiya malam, ko da sauran darasin? Hinda ta katse shi. Eh, za ku iya tafiya. Hajiya Katafila, baki kamar an yaga faranti, da kai kamar murhu. Matar jaraba, jika maƙeran fanga. Haba malam, yau da sabon tijara kawaye gari kenan? Eh, da shi na tashi. Hajiya sukun biya jiki kamar ɗanyen alale. Wallahi duk Hurera ta fi ku kyawun sifa da ni'ima. Ga ta daidai ta girme muku, amma kullum ƙara kyawu take kamar matashiyar budurwa. Mun gode da tijara, amma ka jira ganin ƙarshen ka. Hinda ta furta tare da ficewa fu. Ƙarshe na ai sai ya fi naki kyau, ja'ira mai baƙin baki kamar mayya. Komai ya faru kai ka janyo malam, ka girma kamar baka gane hakan ba. Rufe min baki, uwar sanabe mai ladabin ‘yan wuta, domin na san kin fi Hinda mugun hali, kawai dai nata a bayyane yake. Ke kuwa a sinƙe kike fitar da naki. Sakarya kawai wacce ta kasa riƙe maraicinta. Fushewa ita ma Asaban tai domin ta gano in ta zauna tijarar kanta za ta ƙare. Wataƙila ma ya haɗa da duka don ta hango alamu. Sana fita shi ma ya bar masa gidan cikin ƙunar rai. Yaya na rantse malam sai ya gane ruwa ba sa'an kwando ba ne. Sai na tabbatar masa da ni ɗin jikar maƙera ce. Ba dai ni ai ba ta har haka ba, har da abatar kyawun sufa Hurera. To zan illata jikin nata ta koma dodanniya sai tafi daɗin kallo. Ke Hinde, ki raba da janyo wa kai masifa. Shin a ina kika taɓa ganin dodanniya balle har ki gano kyawu da muninta? Ni matsala ta da ke kenan yaya, san ba kya gane karatu, sai an miki dalla-dalla kamar mai ƙaramar ƙwaƙwalwa. Yo ai shine gaskiya Hajiya Katafila sarkin aiki. Wa ya sani ko ƙaramar ƙwaƙwalwa ce da ni? Ta faɗi tana kwashewa da dariya. Oh, malam ya baki sara da zaki dinga kira na Katafila kenan. A'a, kawai sai yanzu na gano manufarsa. Ashe ya banki yake yi. Sarkin aiki fa, ni kuwa malalaciya kamar abincin da bai gama nuna ba. Kai, gaskiya malam ya san ta kan tijara hankali kwance. Idan kin gama dariya sai ki biyo ni ɗaki na mu samu mafita. Domin sai ya biya wannan tijarar da ya mana. Malancin da shi ma ba za mu bashi ya ci kuɗin yaran mu a bilis ba, alhalin mu da muka haife su ba mu ci ba. Me kike nufi da sako malancin da a cikin wannan al'amarin? Eh, dan na tabbata jinin ‘ya'yanmu ya masa rana. In kin manta bari in tuna miki. Ya ce idan ya samu nasarar kashe Alhaji Muhsin, jininsa zai zame masa kuɗi mai yawa. To kin ga jinin su Kamilu ya amfani da shi kenan ya samu kuɗi. Don haka dole ne mu je mu karɓi rabonmu. In ya so sai mu yi amfani da su wurin samun cikar burinmu. Mu koma gurin Malam Goma mai komai cif cif ya ƙarashe mana aiki hankali kwance. Ke Hinde, raba da zancen wannan hatsabibin malamin. Ban fa manta azabar da muka sha ba, wadda muka kusa leƙa barzahu. Sannan yanzu na tuno zancen shi na cewar za mu ga baƙin ciki. Gashi kuwa mun gani. Yo ai alamun ya san kan aikinsa kenan. Allah ni dai ba zan koma can ba, sai dai mu canza wani gurin, domin ban shirya tafiya kiyama ba. To hakan ma daidai ne. Ni dai babban damuwa ta shine ki bani haɗin kai mu samu cikar buri. Wannan kam kin samu Hajiya Katafila sarkin aiki. Allah yayi za mu kwashi ‘yan kallo idan sunan nan bai fita daga bakinki ba. Tam. Kuma dai, to na kame bakina, ‘yar uwan neman biyan buƙata ko ta halin ƙaƙa. Murmusa Hinda ta yi a karan farko domin tijara da baba ya mata ya kwashe walwalarta. Hinda ki iya takonki. Na san idan fushinki ya motsa za ki iya katobarar da malam zai gano bakin zaren. Yaya kake samu damuwa? Zan aro ladabin dole na yafa wa kaina domin lamarin sai da basaja. Da kyau, ashe kin gano karatun. Ba dole ba yaya. Haka dai suka kasance cikin tafka da warwaran mugun nufinsu har zuwa sanda suka samu matsaya, sannan suka tafa tare da fashewa da dariya. Jimamin mutuwa yaransu ta bi ruwan samun cikar burinsu na ganin su raba tsakanin mama da baba tare da dawamar Dija babu aure. Kwara. Mama duk ta bi ta ɗaga hankalinta saboda Baba Abdulgani ya ce ba za ta koma akan mutuwarsa Anas ba, domin inda tana da muhimmanci da an sanar da ita daga faruwa al'amarin. Ni da kawo muka mara masa baya, inda ya ce sai ta cika kwanaki 10 sannan za ta koma, lokacin mutuwar na da kwanaki 9 kenan. Ba yadda ta iya, dole haka ta haƙura, amma ta kira baba ya ba sai da ta masa gaisuwa, wanda ina jin yadda suka amsa mata kamar ita ce ta kashe musu 'ya'yan. Shi yasa ko da ta bani wayar masa gaisuwa, ina amsa na kashe, na yi ta jera addu'o'i kamar suna ji na.
A kwanakin da suka biyo baya, Saura ta ɗauke min hankali sosai ta hanyar zaga dangin su lungu da saƙo, inda na yi ta mamakin yadda suke da uban yawa. Ga su ruwa biyu, Fulani da Yarabawa, kyawawa da su farare tas, kuma na lura su ne suka fi yawa akan baƙaƙen. Kawu kam ya zama direbanmu, domin duk inda za mu je shi ke tuƙa mu. Wata rana ya yi Al'amin ya raka mu, idan muka yi fitar yamma kenan lokacin ya dawo aiki. Damuwata na sanin abubuwan da suka shige min duhu game da rayuwata na aje gefe. Ina jiran fitarsa a bakin mama in lokaci ya yi, kuma hakan ya bani damar sakewa na mori walwalar da na rasa a gida saboda masifar baba. Ni har ina manta ma da lamarin baba zuwa na garin Kwara, shi yasa tunda muka zo ban gaisa da shi ba, domin ko na samu mama na waya da shi, ban nuna ina buƙatar gaisar da shi. Ita ma bata takura ni dole sai mun gaisa, haka shi ma baya tambaya ta. Na gane haka ne saboda in ya ambace ni tabbas mama za ta sanar min. Hakika mun samu nutsuwa ainin, domin mu da kanmu mun gano kumarin da muka ƙara yi tare da hasken fata da jin daɗi tare da kwanciyar hankali. Na saba da tsofaffin nan biyu masu karamci, wato Baba Abdulgani da matarsa. Haka ina kan miƙa godiyata ga Allah da ya nufe ni da samun ƙawaye masu nuna min ƙauna tsakani da Allah, kamar yadda su Biba suka nuna min. Mun shaƙu da su matuƙa, har ina ji a raina kamar mama ta bar ni a nan, na samu kamar wata 2 zuwa 3 sannan in dawo. Sai dai zuciyata ta kasa bani ƙwarin gwiwa ambata mata hakan, domin na san abin da ba zai yiwu ba ne. Ana gobe za mu dawo na shiga wurin Alhaji Babba, na samu yanayin mama faɗa sai haƙuri take bashi. Har zan juya ya kira ni, na taho na zauna gefen mama ina mai jin faɗuwar gaba. Allah ya biya ki da kairan Hurera, domin ki riƙe mana amana. Insha Allahu tun a duniya za ki samu ganin aikin ladanki. Amin, muka amsa tare da mama. Ya dube ni ya ce, Khadijatu, mamanki ta biya miki maka. Za ku tafi tare ki sauke farali da kuɗin da na juya mata ba tare da saninta ba. Domin mahaifinta ya bani amana sai sun zama dukiya mai yawa zan sanar da ita. Ban so sanar da ita yanzu ba, amma tunowa da halin rayuwa ga kuma ciwo na na son kai na ƙasa. Sai na nemi da ta zo na danƙa mata haƙƙinta, wanda zan iya cewa na mahaifiyarta ne, kamar yadda amini na ya sanar min. Sai gashi tana amsarsa ta ce ɗakin Allah za ta je don yi wa mahaifanta addu'a ta musamman. Don haka ke ma ki masa addu'a tare da ita kanta, domin ita ce uwarki, ita ce ubanki. Wannan sokon malamin ba ubanki ba ne, mariƙinki ne. Amma ban ce ki masa ɗiba albarka ba, tunda a koya yake ya kare miki wata hujja. Don haka ki yi masa biyayya bakin iyawarki. Kada ki nuna masa kin san ba shi ne ya haife ki ba. Ni ma na ga lokaci yayi ne da ya kamata ki san gaskiya, da fatan hakan ba zai jefa ki a damuwa ba. Eh Alhaji, kuma na gode da soma haska min gaskiyar duhun da nake ciki ya soma yayewa. Khadijatu, kar ki samu damuwa. A sannu zaki dawoma cikin haske. Ina dai sake jaddada miki da ki kula da lamarin mamanki, domin ta gama miki komai, haka ta katange ki daga fuskantar ƙalubalen rayuwa. Insha Allah Alhaji, zan riƙe nasiharka da hannu bibbiyu. Da kyau Khadija ta kwara Hadiza, mace mai irin halinki san bata ɗauki duniya da faɗi ba, ga yawan yafiya da yi wa mutane uzuri. Ai mutuwa ta yi mana yankan ƙauna, Allah dai kai haske kabarinsu. Amin ya rabi. Na amsa a hankali yayin da mama ta fashe da kuka. Na kalle ta da sauri, Alhaji ya min alamu da hannu da in yi shiru kan in yi magana. Sai ya soma magana, abin da na fahimta dama shi suke yi na shigo. Ba kuka zaki ba Hurera. Godiya zaki yi wa Allah da ya raya ni na gano gaskiya tun kafin su manna miki wahala. Duk da Allah ya nufe ki da tsayawa akan gaskiya, wanda na tabbata ba sai zaton faruwar hakan ba. Don haka ki watsi da lamarin Bashar da duk abin da ya shafe ki, ki tafi gare su da zuciya ɗaya. Ki yi musu ihsani bakin iyawarki, ki rabu da su lafiya. Wannan shine burin mahaifinki. Wata rana su amfana da arzikinki, su kwashi kunyarsu a hannu na kiranki da mara albarka, alhalin babu wanda ya isa ya kauce wa ƙaddarar Allah. To baba, zan je insha Allah. Na so daga nan ki tafi, in ya so ki kwana 2 ki koma gida. Zan je baba, amma sai na koma gida. In ya so bayan wata 2 kafin auren uwata, sai mu je. Don har ya wuri nake son zuwa na ga Hajiya mama. Masha Allah Hurera, ina bayan tafiyar nan, domin da ina da lafiya tabbas za tare za mu je. Ba komai baba, in tana raye zan isar mata da saƙon gaisuwarka. Allah ya nufa. Amin. Sanda muka baro falon na ritsa mama da tambayoyi, amma ta nuna ba ta son magana, domin hawaye take sharewa har abin ya karya min zuciya na fashe da kuka, wanda ya sa ta ɗauke nata ta koma rarrashi na. Daren ranar mun raba dare muna hira da su Nabila, domin a ɗakin mu suka kwana, wanda na fahimci dama su uku suke kwana, zuwa na ne suka bar min ɗakin tare da Sauda, suka koma ɗayan.
Har na kwanta na jiyo maganar Sharifa ɗin da take cewa don Allah Dija nan da wata 2 ki dawo bikina. Zan zo, amma idan an haɗa da na ankul ba zan samu zuwa ba. Sai an gama nawa za a yi nasu da Nabila nan da watanni 5. Au, har an saka lokaci ne? Eh, kin san din na gida ne, ba wata bidi'a kawo wannan kawo wancan balle a ɓata lokaci. Nabila wa za ta aura? Ga ta nan tambaye ta, don tare Alhaji Kaka ya ba da su kyauta ga zuƙa-zuƙan mazaje. Dariya na sa, Sauda ta taya ni yayin da Nabila ta kau da fuska gefe. Yaya Al'amin aka bawa kyautarta. Za mu sha shagali domin su ne jikokin farko da za a yi wa auren zumunci. Kai masha Allah, kuma sun dace da juna, shi Black Beauty ita kuma fara. Kai za a ga kyawawan 'ya'ya. Ki bari kawai Sister Dija, bare da yake shi ya reni kayansa tun tana tsimman goyo. Da sauri ta tashi ta fice rai a ɓace, maka sa dariya, na kalli Sauda na ce ita ma ba ta son shi kenan? Dole aka yi mata kamar ke? Ke ni yanzu ba dole aka mun ba, saboda na fahimci waye Uncle Habib. Miji ne na gaban kwatance, samun kamarsa sai mai sa'a irina. Masha Allah, burin kawu ya cika ya sace zuciyarki tsaf. Ai kam ma da abin da ya fi sata to ya yi shi kam. Doka Sharifa ta ɗalla mata a cinya, ta ƙwalla ihu, na yi saurin kulle mata baki saboda dare. Sista ku taushi Nabila ta ƙaunaci jininta, tunda ta san aikin gama ya gama. Abin da muke son yi kenan Dija, amma shi yayan ne ke da matsala na neman mata. Ta sanar da mu tsoronta kada ya ɗauko cuta ya manna mata ta mace lokacin ta bai ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shin sau da iyayenku sun sani? Eh, amma ban da Hajiya da Alhaji, saboda iyayenmu ba sa son hawan jininsa ya motsa. Dan abin da Alhaji ya tsana kenan zinace zinace. Dan yakan ce shine ke sanya a wulaƙanta bil'adama ba tare da laifinsa ba. A gaskiya bai da kyau sam. Amma me yasa ba za a yi masa faɗa akan ya bari ba? Zina babbar cuta ce mai wuyar magani sista. Mahaifanmu sun yi sun yi, lamarin dai sai addu'a, ya dai rage akan da. Allah ya kyauta. Amin. Zan tura masa wata addu'a ya dage da yinta, ko in sanar da kawu ya bashi cikin dabara. Allah ya sa ya daina baki ɗaya. Amin. Godiya muke sista. Hakika za mu kewarki. Ni ma haka ‘yan uwa. Ku ta lallashin Sista Nabila, har ta sako ta bashi kula ta hanyar dafa masa abinci, tana tofa masa addu'o'i a ciki, domin ba abin da ya gagara ayar Allah. Insha Allahu zan dage da masa addu'a, domin ya zama sirri na. Dole na dawo hayyacina na kame shi, na kore masa dukkanin kishin ruwan matan bariki. Masha Allah, muka faɗi muna kallon Nabila da ke tsaye a bakin ƙofa lokacin da take rattafo zantuka cikin tawakkali. Wata sabuwar hira muka balle, yayin da muka yi ta bata shawarwari masu inganci tare da addu'o'i da nafilfilin neman biyan buƙata a wurin Allah. Kafin mu farga har an soma kiran sallar farko, salati muka rabka musamman ni da tafiya ke gabana. Don't worry dai, za ki bacci a mota ki more. Wannan mijin naki ne zai bani na samu baccin nutsuwa? Allah Dija zan haɗa miki tugu a wurinsa, ya ta wasa da ku a titi kina ƙwalla ihu. Tuba nake matar kawu, yanzu ma ya lafiyar giwa balle ta yi hauka. Dariya suka yi. Muka tashi muka gabatar da rakatan alfajiri, muka kuma zauna a zikar kafin lokacin sallah asuba yayi. Kai, kai jama'a, gaskiya wannan Hinda da Asaban mugayen ijakala ne. Wato su dai ba za su bar halinsu ba, za su je su karɓi kuɗin jinin 'ya'yansu. To, mai rabon ya sha mari bari ba ta magani. Allah sarki, haba, ni dai in ce malam ba mahaifin Khadija ba ne. Abokan hira, anya Khadija za ta ci gaba da haƙuri da shi yanzu da ta san cewa ba mahaifinta ba ne? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Kada dai ku gajiya da bani ƙwarin gwiwa ta hanyar subscribe, like, comment da kuma sharing a group group ɗinku. Na gode da irin goyon bayan da kuke bani kuma na gode da kasancewarku abokan hira. Taku har kullum abokiyar hira.